Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin da muke tattaunawa akan al'amura daban-daban da suka shafi mata, yara da kuma mazajenmu, wanda al'amura ne da ya shafi zamantakewa gaba ɗaya. Kuma yau kai tsaye kuke sauraron mu, ba mu sani ba ko zancen namu zai ba mu lokaci mu kira mutum ɗaya ko biyu, in babu kuma shikenan dai za mu yi bayani kamar yadda muka saba. Muna tare da Modibo Alaramma Arshek Malam Abdulkadir Al'ahmadi. Ana baka dariya, baka dariya ne. Ka san da dai da samo sunan ko?
Assalamu alaikum Warahmatullah.
To.
Na shiru. Wai yaro ya ga
A'a, to shikenan, ya ga bulala ko? To, kamar yadda kuka sani, yau ranar da muke tattaunawa ne akan batun 'yan mata, inda muke ɗan nusar da 'yan mata akan irin samarin da ya kamata su ringa yi, da kuma ba mu dai zo kan siffofi ba, ba mu faɗi siffa ba, tunda watakila ba a ganewa, tunda ko bazawari ne ma zai zo, in ya zo gun budurwa sunan shi saurayi, saurayinta za ta ce, ba cewa za ta yi bazawari ba, tunda ita ba bazawara ba ce. To wancan satin, kamar yadda muka ce za mu tattauna akan yadda za a mu'amalanci samari ga su 'yan matan. Wannan shine batun da za mu tattauna. Modibo, me za ka ce?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi a karo na biyu. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa da wani sabon suna, to wancan satin ga wanda ya bi mu ya ji yadda muka yi tattauna tasirin da yawan samari yake wa 'yan mata. Mafi yawan lokaci wasu sun ɗauke shi yadda muka faɗa birgewa ne, cinyewa ne, ina samari. To amma wanda ya bibiti shirin namu a zancen gaskiya zai ga yadda abin yake da implication. Tunda wajen sati 3 muna magana.
Ana magana guda ɗaya.
Saboda akwai lokacin da za ki je ki haɗu da mai kambun baka ba a gane shi, kuma hadisi ya tabbata al'ainu haƙƙo.
Sosai.
Kambun baka gaskiya ne. Wallahi mace za ta je ta yi mu'amala da mai kambun baka jiya, sai ta je ya yi mata baki, sai kuma ƙaddara Allah ta hau kanta. Sai ki ga yarinya son kowa da Bahaushe yake cewa ƙin wanda ya rasa, sai ki ga amma tana nan shekara da shekaru ba ta yi aure ba, kuma kowa ya san ta yi farin jini. Ba ta san to da kalan mutanen da ta yi mu'amala ba. Muna yara ana tsoratar da mu, sai a karanta muku wannan koyi karatu, sai a nuno wata tana ta ruwan idon zaɓen samari, wani aljani ya je ya rikiɗa, maciji ya rikiɗa, ya zo a siffan mutum ya aure ta, tana sai mara tabo ya gudu da ita. To wannan abin nusar cewa ce ta fuskar dabara.
Sosai kuwa.
Wannan ruwan yawan samari yana kai mace ga ruwan ido, ruwan ido kuma yana kai ga mace, ko ba mace ba ma, duk mai ruwan ido yana kasa zaɓen abu.
Sosai.
Shi yasa iyaye da yawa suna gane 'ya'yansu za su yi haɗama ko zalunci tun suna ƙanana daga yanayin yadda suke ruwan ido. Ka ba yaro abu ɗaya zaɓa ka ga ya kasa.
Ya kasa, ya ta tafiya yana kallon na sauran 'yan uwan.
To wannan yana nuna maka wannan yana buƙatar kaza. To yawan samari kuma ba ɗabi'a ce da ba za ka iya a wannan ɗinta ba, Anty Lami, ba za ka iya riƙe ta ka canja ta ba. Ɗabi'a ce da in dai kana so ka tsira daga gare ta, hanyar da za ka yi kawai sai dai kada ka shige ta.
Kawai.
Addinin Musulunci yana da dabara. Kin gani ko? Yana da dabara ta tseratar da mutum daga abubuwa, saboda Allah ya san yanayin yadda ya halicci ɗan adam. Mafi yawan abubuwa masu hatsari sai a ce ka guje su. Fajtanibuhu, ka guje shi. Amma wata duk da dai yanzu kuma gogiya ta zo da wani abu, wai sai ka ga yaro yana ganin yana da ƙwarin ran da zai wani abu, yana da ƙwarin ran da zai je ya shiga fitina. Amma a zahirin magana, da Allah da ya lissafo giya da caca da waye, ya ce rijisun min amali shaiɗani fajtanibuhu, kayan shaiɗan ne. Da ya zo maganar zina yake cewa la taqrabu zina, kada kai kusa da ita. To mafi yawan lokaci nesantar da kai daga gurin matsala shine ma cikar imani. Shi yasa mai ahalari yake cewa wala yahillu lahu suhbatu fasiqin, bai halatta da gare shi ma ya dinga abota, ya ce wala mujalasatu, ko ya dinga zama a gun da fasiki yake ba, sai dai da wata larura. Saboda duk inda ka kai yadda hadisi ya fassara mutumin banza kamar mai wannan ne, maƙeri, in yana ƙira ka je gurin ka zauna, ko a fesa ma wuta ko kai ƙauri.
Sosai.
Shi ko nagari aka ce kamar mai turare ne, ko ya shafa ma ko ka ji ƙanshi, in dai mai sai da turare ne.
Ko ka ji ƙanshi.
To lallai muka ce yawan wa'innan samarin yana haifar da 'yan mata setback, matsaloli da yawa waɗanda ba za su sani ba. Saboda civilization yana shiga jikin wayewa ko canjin halayya yana shiga jikinka ba tare da ka sani ba.
Ba ƙwarai.
Wallahi yanzu Anty Lami, akwai abubuwan da kin canja, ke baki sani ba, amma wanda yake nazarin ɗan adam da zai kalle ni zai ce nan da shekara ɗaya kafin ka fara kaza da sanda ka fara kaza ka canja.
Ka canza.
Amma kai ba lallai ka gane. To ita ma wannan yana tasiri a zuciyar 'yan mata, ya zama su ya canja musu tunani ba su sani ba. Wata ta ga ai shine zai ban dama in san ɗabi'un maza kala. Ba kya buƙatar ki san ɗabi'un maza kala kala. Ɗabi'ar namiji ɗaya kike da buƙatar ki sani wanda za ki zauna da shi. Wa'incan in kika san su cutar da ke za su. To lallai muka yi ta ududubniya akan wannan, muka faɗi har ma bayan aure yadda zai dinga wucewantin ɗinta. Wannan abun wallahi da kun faɗa da mijinki za ki tuno wani saurayinki. Kin ga sheɗan ya gama shiga zuciyarki, za ki dinga dawana ne Allah ya ji kansa. Haka shi ma in kin yi auren, wani wanda bai haƙura ba, ba shi da tarbiyya, zai iya haura gidanki ya cutar da ke, zai iya miki asiri, zai iya miki komai lokacin da san da yake miki ya shiga jikinsa ko kuma ya gamsu cewar kin cutar da shi. Wannan ba sai mun ba da misalai ba, ga abin da ya faru a Kano na wani ɗan ƙasar waje da ya kashe wata 'yar ƙasa.
Shi ma misali ne.
Kin gani, misali ne gudan misali na yadda zuciyarsa ta kasa mallakar yanayin da aka tsinci kai a ciki, wanda maganin kada a yi kada a soma.
Sai babba kuwa.
Kin gani, da bata shiga mu'amala da shi ba tun karan farko, da kuma tun karan farko da ta shiga sun tsaya sun warware abin nan zai yiwu ko ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
Amma ganin ai ba komai, menene, ai wayewa ce in zama ina da aboki. Wallahi wani ɗan uwa mai albarka Salahuddin yake muke magana shi yake ce min wani ya zo gurinsa yana a harkar POS zai fitar da kuɗi. Ya ce da Allah kana jin turanci? Ya ce eh. Ya ce da Allah fitar min da kuɗi kaza. Da 'yan mata guda biyu ya zo ya ce abin, sai yake tambayar wannan ya ce ya ga ka kuma Bahaushe ka ce ina jin turanci? Ya ce shi Ibo ne. Amma kuma ya ɗebo 'yan matan Hausawa guda biyu.
Su kuma ba sa jin turanci.
Su kuma ba sa jin turanci. Ya ga to me ya haɗa kare da kare da bin liman.
Wallahi babu ma haba. Haba, haba.
To kin gani haka suke ta sa kansu da niyyar wayewa, wai ƙawance ne mun yi karatu, wata ba ma karatun, kawai ƙawance ne mun haɗu a social media. Nan muka yi ta duduniya akan wacce ta yi aure wai ta kawo mana kuka mijinta yana nema ya raba ta da abokanta na social media.
Ita kuma ba za ta iya ba, eh.
Ka ji sha-sha-sha. Wai abokanta na social media.
Tare ya gansu. Tunda tare ya ganku ba sai kawai ki rabu da shi ki je ki ƙarata da wa'yancan ɗin ba.
Eh, wai tare ya To na gaya muku mace ba sa gane kimarsu wallahi. Maza wasu majanunan mutane ne. A haƙuri 'yan maza in tai mana ɗaci hanni.
Ya, to Kar mu tafi ka ji ana kira na ana.
Wato kin san majanunancin? Wallahi har ɗan banza ya fi son ta ƙwarai.
Sosai, sosai ma kuwa.
Wallahi da yarinya ta je guri a mutunci har ɗan iska za ta burge shi.
Har mai kwanan wata unguwa duk sun fi son su killace tasu killacecciya.
Wallahi. Wallahi. To Allah muke roƙo ya datar da mu. To sai muka zo kan wata ƙadami da muka ce to su kuma waɗanda muka ce a tara samarin kaɗan ɗin ya kamata a mu'amalance su ko kaɗan ɗin ne ko da yawa.
Amin.
A satin da ya gabata sai muka yi kafa ɗan wani abu da wani hadisi wanda yake mashahuri, duk da wasu malaman suna ganin ingancinsa suna tambaya akai ko wani abu makamancin haka. Aka ce a cikin hadisin an ce hubbu habibuka haunan ma asa an yakune bagizuka yauman ma. Aka ce shi in ka tashi mu'amala da masoyi, moderation da mediation ake. Sai ka yi taka tsantsan ka kiyaye. Saboda kamar yadda na faɗa a satin da ya gabata, wannan kuma magana ta faɗa da akwai kada wataran zuciya, wannan ma'anar abin in mun fassara shi shine ka so masoyinka gwargwado dama baya baya, kada wataran abin ya juye. Haka maƙiyinka ka ƙi shi baya baya, kada wataran abin ya juye. Wannan abin yana faruwa a rayuwarmu, inda misalai suka fi yawa shine kamar rayuwar siyasa. Wanda duk yake Kano ya ga inda maƙiya suka haɗu a jam'iyya ɗaya.
Sosai kuwa.
Waɗanda da in ji Bahaushe ba sa ga maciji.
Ba sa ga maciji.
Amma sai ga su a inuwa ɗaya. Haka waɗanda suke kuma ake ganin su kamar shi ɗaya da ɗayan kamar Haruna da Musa ne. Ko? Kin san su ne ake buga misali a kansu na rashin hasada. Duk wani mutum in ya samu abu baya so wani ya same shi irin abun nan. Amma shi Annabi Musa da aka ba shi annabta sai ya ce ya Allah ina roƙon ka ba wa Haruna akhi.
Ɗan uwana.
Haruna ɗan uwana ma ka ba shi annabta. Ushdid bihi azari. Zai taimake zai ƙarfafi bayana. To shi yasa in Bahaushe kika ji a karin magana ya ce ana ganin wane gashi sun ɓata amma ana musu ganin kama Musa da Haruna. Wai irin ƴan uwantaka ce. To haka yau da gobe ta nuna mana waɗanda a siyasance da ake ganin su kamar Musa da Haruna. Yau kuma gashi sun yi Nisan bangon duniya, mafaɗarta da mahudarta, ta inda kowa in ya samu damar yin magana ta minti 5 sai ya zagi ɗan uwansa. To shine wannan koyarwar da muke so 'yan mata su sani, su fahimce ta ta wannan fuskar, shine duk wanda ya zo da niyyar aure, ko da wace niyya kika zo ƙulla mu'amala, kuma wannan cut across gender, muna so 'yan mata su fahimce shi, ya haɗa kowa, ba lallai saurayi ba, har ƙawarki. Kuma wannan ma matan aure ku saci wannan amsar, za ta yi muku rana. Har ƙawa, wannan bestie ɗin da za ki amincewa ta gaba ɗaya ki gaya wa sirrinki daga A zuwa Z, to kin yi ɓulka.
Taɓɗijan.
Shine mafi yawan lokaci, Anty Lami, za ki ga ana cewa ta aure min miji.
Yawo abin da zan ce kenan. In ce irin waɗannan sai kaga kuma ƙarshe baya kyau, ba daɗi zancen.
To, to kin san amma ko bari in gaya miki, kin san na yi wata magana rabin layi a wancan shirin.
A ce ta aure min miji.
Na ce wataran muna mayar da masoyanmu maƙiyanmu a rashin sani. To ma'anar wannan zancen, idan baka so masoyi da dabara ba, da hikima ba, to Anty Lami, wannan masoyin wallahi kana ji kana kallo za ka mai da shi maƙiyi. Kin san akwai wasu abubuwa kishiyoyi biyu ne, amma kin san Larabawa suna karin magana suke cewa ziddani la yajtami'ani, kishiyoyi biyu ba sa haɗuwa lokacin da suke so su nuna wani abu da kishiyarsa. To amma wannan karon wasu abubuwa ne kishiyoyi guda biyu amma suke haɗuwa. Kin san mafi yawan lokaci, Anty Lami, ita hassada ko ‘yar uwar soyayya ce. Soyayya da hassada kishiyoyin juna ne, amma kuma ‘yan uwan tagwantaka ne. Mafi yawan, Anty Lami, wanda kika ga yana wani hassada, da sun yi soyayya ko da soyayya a tare da shi. Shi yasa mata aka sako wata mata wai tana budurwa tana ta wa saurayinta faɗa wai dan na ce ba na son ka kuma ya shi ne za ka je ka ce kana son ƙawata? Ai wannan cin amana ne.
Haka ne. Ita ta ƙi shi kuma ba zai so wani ba.
Ba zai so ba, ba za a so shi ba. To wannan abin shi ne abin da yake haifarwa da mafi yawan matan aure wannan saɓanin da aminansu, a zo a ce ta aure min ƙawa ko an sami yaƙin Badar. Saboda lokacin da kike gaya wa ƙawarki sirrinki, musamman alaƙarku da mijinki, a mafi yawan lokaci talla kike mata na ga wani namiji mai kaza, mai kaza, mai kaza. Akwai wacce za ta ce mijinta jarababbe ne ya matsa mata, ita kuma wacce take gaya wa irinsa take so.
Irinsa take so.
Akwai wacce za ta zo ta ce mijinta baya bata abinci, daga wake da shinkafa sai tuwo. Yau wallahi sun kai sati ba su yi girki ba, amma da ke tsabar ya iya mugunta, daga albashi ya je ya siyo babban buhun shinkafa 'yar Hausa da tsakuwa da mai ma kwantarola.
Sai ta yi tsinta ma.
Ita kuma wacce ake bawa labari wannan abincin take so.
Take so.
Ita bata sami inda wata ta kai ƙorafi tana gaya wa ƙawarta wajen ta ba ta shawara. Shekaran mu 5 a gidan nan bai canja fenti ba dan shi ya kawo tsiya. Ita kuma neman wanda zai ba ta ɗaki ɗaya take yi ko da ba filasta.
Ko ba filasta kam.
To mafi yawan lokaci abin da muke mai da masoyanmu maƙiyanmu kenan. Za mu je mu zaƙe gurin gaya musu sirrurrukanmu. To wannan sirrin in ya shiga jikinsu sai shaiɗan ya yi amfani da shi. Anty Lami, duk wanda ya san wani gaba ɗaya yayi wahala su zauna lafiya. Me yake yawan kawo saɓani tsakanin mata da miji? Saninsa ta yi.
Sanin juna.
Eh, wanda ka sani mafi yawan lokaci kana raina shi. Yanzu akwai matar da tana burge ki, tana yi miki kwarjini a ido. Da za ki matsa kusa da ita ki san wasu sirrikan rayuwar yadda take yi, wallahi za ki ga ta waɗi ba nauyi.
Shi kenan.
Za ki ga ashe kaza, ashe kaza. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Wani malami yana tafsiri ya ce ɗan adam ne Allah ya gina shi da wani irin kwarjini da kamala da isma. Da zai zo nan gurin idan da aljanu guda 1000 in ya zo ya zauna a nan ko zama zai kama shi duka sai sun gudu. Yana yin addu'a in ya zauna dukkansu babu wanda zai tsaya ebe kayansa. To amma sai aka samu kuma rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jinni. Sai aka samu wasu su kuma, Anty Lami, in suka je zaman sai su ce ya kai sarkin aljanun wannan guri, muna neman tsarinka daga wawayenka. Shi da yake jin tsoron su yana tsaka da jin tsoron su hankalinsa a tashe, sai kuma ya ji sun zo sun durƙusa suna neman ya taimake su. Sai ya ce ashe huhu lahu ne, sai ya cutar da su. To mafi yawan lokaci wanda ya san sirrinka ko wanda ka kai wa gajiyawarka to yana raina ka Kwarjininka yana zubewa kuma yana samun kafar da zai ga kai bakka da ƙarfi yanzu a kansa. Akwai da yawan waɗanda in an zo faɗa da su za ki ji tsoro, ka ce kai wane in na faɗa da shi zan ga jafa'i. Shi ne ake cewa kamar da akwai skeleton a kabet ɗinka wanda ya san kayi kisa, to in ka zo ba kai da faɗa da shi kuma shi kenan. Shi yasa an aka ga mace ta cika raina namiji, musamman ba su yi aure ba, aka ga mace ta zo ga mai kwarjini tana raina shi, tana gaya man maganganu, ƴan mace budurwa, sai a yi zaton wani abu ya shiga tsakaninsu, ta san wani sirrinsa. To lallai matan aure mu dinga ƙoƙarin kiyaye sirrurrukanmu ga kowa. Ba wai mutane ne mutanen banza ba, shiɗan ne yake shiga zuciyoyi ya amfani da su.
Shi ne yake tare da mu koyaushe.
Shi ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama don koyarwa a yawan sahabbai da kusancinsa da Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali, amma ya je ya ɗauko wani ya ce sahibin sirri, ya ɗauki Huzaifatul Yamani. Ashe sirri ba abin talla ba ne. Ashe wanda ya ɓoye sirrinsa ba mugu ba ne. Kowane wanda za ku yi mu'amala da shi, ka ba shi wani ɓangare na sirrinka.
Ko maƙetaci, ko a ce zurfin cikin tsiya.
Ya fi ma.
Saboda ba a ji me yake ciki ba.
Ya fi ma. Amma Anty Lami, in ka warware ɗaiɗai ku ne suke iya riƙewa. Saboda ba ɗabi'arsa ce wanda kake gaya wa muguwar ɗabi'a wai da zai tona asirinka ba. Amma shaiɗan ne zai shiga cikinsa. Sai ya nace a cikinsa. Shi yasa za ki ji an ce da ɗan gari ake cin gari. Wanda aka amincewa aka ba sirri. Mafi yawan lokaci in za a yi juyin mulki, sai ki ga a nan ƙasashen Afirka ɗin nan, wani juyin mulki da aka yi na baya-baya, dogarin shugaban ƙasan shi ne ya jagoranci juyin mulki. Gashi a tsaye a bayansa, nan kuma ga hoto shi kuma akan kujerar.
Ga hoto.
Saboda haka mu danya za mu ririta sirrinmu. Idan mun koma shirinmu shi kuma, 'yan mata da muka ce hubba habibuka haunan ma shine dukka sanda kike wa namiji, sai kin iya mediating ɗin shi da controlling ɗin shi da ririta shi.
Mata.
Akwai da yawan lokaci yadda muka faɗa a satin da ya gabata, yaya ko uwa ko 'yan uwa wataran Anty Lami su suke tunzura yarinya sai ta wuce gona da iri.
Da iri sosai.
Za a zo saurayi ya zo, ba a san daga ina yake ba, ba a san wane ne ba, dan dalili na ko a shiga zuciyarsa ko a karɓi abin hannunsa, za a zo a yi mishi girki, za a zo a amince masa, za a zo a shigo da shi cikin gida. Akwai mijin yadda na gani abin da yake haɗa su faɗa da yar shine wai ƙannenta in sun zo da samari wai sai ta shigo da su cikin gidansa. Yace to kun san waye?
Gaskiya.
A karon farko ku ba wa mutum access ya shigo ya kalli gidanmu yadda yake. Wa ya ce la tadkhulu biyutan gaira biyutikum? Kar ku shiga gidajen da ba naku ba sai kun sallama, sai kun nemi izini. Ce ke izinin wa? Haka ya ta ba su. To lallai lokacin duk da kika fara soyayya da kowa za ki iya, akwai abin da ake soyayya first sight, irin kana kallon, akwai wanda in kika kalle shi duk inda kika kai, akwai wanda muryarsa kike ji, akwai wanda kawai labarinsa ma kike ji. Akwai shashashan ma da na taɓa gani tana son mijin littafi, wai da irin a littafi ya zo wai ya burge ta, ta ji ina ma za ta gan shi.
Sosai, eh. Ta ga ɗari bisa ɗari namiji ne.
Eh, ina ma za ta gan shi.
Irin wanda ake so.
Na ce ke da Allah wannan ma anzalallahu biya min sultan, babu shi.
Ina yake? Babu, ƙirƙira kawai.
Eh, ƙirƙira ne. To dole da wannan son yana shiga, to amma ki ƙoƙari ki iya ɓoye son ki ko ki rage. In ya kai 100 fito da 30, kada ki zaƙe. Akwai wacce za ta gaya maka duka sirrin iyayenta. Akwai wacce ranar farko ko rana ta biyu za ta ebe ta gaya wa wannan saurayi nata samari biyar ne suna guduwa kaza da kaza, me kike gaya masa? Akwai wacce za ta zo a farkon magana za ta gaya masa iyayena sun matsanta min sai na yi aure, in nemo miji lallai aure. Kina ba wa mara tsoron Allah damar yanzu ya kafa miki duk sharuɗan da ya ga dama, ba zai kiyaye miki mutunci ba, ba zai kiyaye miki komai ba. To menene ya kamaci mace? Shine ki ɗauki tsaka-tsaki. Kada yanzu lokaci ya wuce, 'yan mata ku ji wannan gaskiyar, ta yi muku daɗi ko ba ta yi ba. Lokaci ya wuce da za ki ja dogon aji. Idan kika ja dogon aji mafi yawan lokaci tsinkewa yake, kuma in ya tashi tsinkewa wata in tana kusa yake cafewa take, ita sai ta ƙulla ta yi gaba. Kin san yana ɗaya daga abin da yake damun mutanenmu in mun zo zawarawa da muke yi, kin san za mu zo kan ƙwarangama.
Sosai.
Mafi yawan lokaci wacce ta kai shekara 30 ba ta yi aure ba, kin san me yake kuma hana ta auren? A lokacin kuma ajinta ya kai.
Ya
Ita ba za ta ce tana son wane ba, ita ba za ta zaƙe a son wane ba, tana son sa amma bai da alfarmar ta yi waya. Hauka nake in man waya ya raina ni? Sai dai da ta hau ya hau status zai ga ana ta faɗan maganganu. Eh, duk wanda ya nuna in ba shi ba za ka rayu ba, ka nuna masa ai kan ka haɗu da shi da shekara 30 ka rayu.
Da akwai Kai.
Duk ta gaya mishi habaici saboda wai ita kada ta yi wani abu. Ita kuma da za ki ga wayannan ƙananan ko gona-gona suna sauran auruwa, su yau in ka ce kana son su, to ai flashin sai layin sai batirin ka ya ƙare.
Ya mutu ba? Kana ana taima.
Ka san menene darling, ka san me kullum. To da haka da haka kuma a rashin sani har sai ta zo ta shiga zuciyar mutum. Sai a zo ana mamakin wannan gogaggen ya akai yake son wannan gona-gonar.
Ya aka yi wannan take.
Yau da gobe ne sabo ya shiga. So amma abin da ya kamata shine sai a ɗauki tsaka-tsaki. Duk wanda za ki mu'amala da shi a kwanakinku na farko, ki saka a ranki abin da yake gabanki shine ki ga kin fahimci ɗabi'unsa da inda ya dosa. Duk wanda ya zo, za mu zo a kansa za mu tashi a shirinmu na gaba da yardar Allah. Duk wanda ya zo Anty Lami, wata mai hikima take faɗa don na ba da haƙƙi na ilimi. Take cewa duk wanda ya zo ya minti 10 yana yaban siffarki, yana ƙarairayi, ga ki nan ‘yar gajeruwa ko kuma mai tabarakallah ko baƙa sibgatallah man ahsana minallahi sibga. Ɗabi halitta ce ta ɗan adam, wa ta Allah, wa ya fi Allah iya halitta?
Ina.
Amma dai ke kin san siffarki. Ya zo ya ce miki kai, ai wallahi kin fi Indiya, kin ga hancinki kamar kaza, ki laluba kuma hancinki da ƙyar kike taɓo ƙofofin, wataran ta baki kike numfashi. Amma ya zo duk ya yabe ki da abubuwan da a ƙa'ida zambo ya miki.
Sosai.
Zambo ne.
Ke ma kuma kin san ba ki da shi.
Kin san ba ki da su. So za ki san da ina ya dosa. Akwai mazan da za su fara yaba da halittarki. Ai kin yi kyan diri, kin yi kaza, to kin san me ya kawo shi.
Gaskiya.
Ke ma daman kin fito da wani ɗan gyale, kin bar rabin ƙirjinki a waje, kin to kina ta boɗare boɗare.
Ko sha'awa ce ba ƙauna ba.
To kin san sha'awa ce.
Sosai.
So saboda haka wannan kwanakin na farko ba na zaƙewa ba ne da zirmewa a so, ba kuma na jan aji ba ne kada ki kore shi. Allah ya saka komai sababi. Wannan tawali'u da tawakkali wai da muke shi, ai an Allah ya mijinki ne, dole mijinki ne, haka ne. Amma zai iya zama mijinki sai kun wahala ku biyun.
Ƙwarai.
Zai iya zama Allah ya ƙaddarta mijinki ne amma ɗabi'arki ta saka sai kun wahala. Sai kin taɓa kin ji, ko kuma ki ya zama mijinki kina wulaƙance da ƙasƙance. Saboda haka dole sai kin ɗauki wannan tsaka-tsaki. Idan Allah ya kai mu sati na gaba, abin da za mu tattauna ɗin wancan shine ya za ki karanci ɗabi'un nasa wanda yana da alaƙa da wannan. Ɗaya daga ciki muka ɗauka shine ya za ki masa soyayya. To lallai ki zaƙe, kada ki zaƙe kuma kada ki ja da baya can nesa. Ya zamo ke kenan kin zama dadashin sama sai dai a kawo miki tauna. Yanzu soyayya, mu'amala tsakanin mace da namiji dole scratch my back ne I will scratch yours. Dole ke ma sai kin ɗan matsa daga inda kike kaɗan sannan zai matso. Amma da yawa yanzu in kika cika matsa baya, to wallahi before you know it za ki ga ya tafi wani gurin. Temptation, ruɗu da hayaniya da yaudara tsakanin maza da mata ta yi yawa. Baki san wannan saurayin naki in ya fita ya zai ba. Allah zai iya rubuta yadda na faɗa mijinki ne, amma sakarcin ki ya sa sai kin sha wahala kafin a yi ko bayan an yi ko in an yi har abada. Amma ku sauraron shawara ta masana da kuma amfani da ƙwaƙwalwa zai saka larurorinki su zo da
Da sauƙi.
sauƙi ƙwarai da aniya. To wannan yana ɗaya daga cikin abu na farko kenan na ya zaki so da ƙiyayya ma haka duk wanda ya zo gurinki ko da kin ji ba kya son sa, baki san me Allah zai ba, in ji Bahaushe ya ce baki san ina rana za ta waɗi ba.
Haka ne.
To muhimmin abin shine ko wane ne ki mu'amalance shi da kyautatawa. Idan za a rabu, at-talaqu marratani fa imsakun bil ma'rufi aw tasrihun bi ihsan, ko a yi aure saki biyu ne aka ce, ko a zauna da zaman lafiya da mutunci ko kuma a rabu da mutunci. Kowanne ne za a yi shi bisa mutunci bisa hikima.
Yauwa.
In ma ba kya son sa, yi dabarun da za ku rabu. Kada ya je wani abu da zai cutar da ke.
Haka ne.
Sannan in kina son sa kada ki wannan zaƙewar day one Kin zo kin hau babur ɗinsa, ai babarku ta zuga ki a je a gaida ƙanwarsa, a gaida 'yarsa, a je kanti, ai je ki siyo masa kaza.
Taɓɗijan.
A'a, a bi a hankali, a yawaita kuma neman taimakon Allah.
Haka ne.
Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.
Haka ne. To masu sauraron mu, lokaci ya kawo kai, amma 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za ku rubuto mana wasiƙu saboda tambayoyinku ko kuma neman wata shawarar. Za mu dakata a nan a madadin Modibo Abdulkadir Ali Ahmad, sai a yi sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.